Babbar kotun tarayya da ke zamanta nan Kano ta umarci gwamnatin jihar da ta biya sarkin Kano na 15, Alhaji Aminu Ado Bayero, naira miliyan 10 saboda tauye masa haƙƙinsa da ɗan adam. Alƙalin kotun, mai shari'a SA Amobeda, ya ce matakin da jihar ta da jami'an tsaro suka ɗauka ya take haƙƙin walwala na Aminu Ado. Mai shari'a Amobeda ya yanke hukuncin cewa umarnin da gwamnan ya bayar barazana ce kai tsaye ga 'yancin sarkin, kamar yadda yake a sashi na 35 ɗaya na kundin ɗaya cikin baka ke na kundin tsarin mulkin Najeriya. Hukuncin da kotun ta yanke ya hada da hana waɗanda ake ƙara ci gaba da tsare Aminu Ado ko musguna masa. Gwamnatin Kano dai ta samar da dokar masarautar Kano ta shekarar 2024 tare da soke dokar masarautun Kano ta shekarar 2019, inda dalilin haka aka sauke Aminu Ado daga kan mulki. Sai dai ana ci gaba da shari'a kotu kan wannan ja'in ja. To a dai fannin shari'ar, wata kotun ɗaukar ƙara da ke zamanta.